والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 16 ga watan uku, shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Zumar. Na'am, ana raba ko za ka tuna mana inda muka tashi?
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Allah madaukakin sarki ce: afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu wannan wanda Allah ya yalwata kirjinsa domin karɓar musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, ya zama yana kan shiriya, kan haske daga wajen ubangijinsa. Yanzu irin wannan zai yi daidai da wanda zuciyarsa ta bushe ta ƙeƙashe? Ba za su taɓa zama daidai ba. Wato kamar tambaya ake, amma ba an san tambayar ake nema ba, domin an san tambayar a fili yake. Wanda Allah madaukakin sarki ya yalwata kirjinsa domin musulunci ya samu gindin zama, kuma yana kan haske daga wajen ubangijinsa, babu shakka irin wanda mutum ba daidai yake da mai ƙeƙasassan zuciya ba. Me ake nufi da yalwata ƙirji? Za ka ce a man shara'a Allah sadrahu lil Islam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ai abin da ake nufi a nan gurin shine wasa Allahu sadrahu lil Islam, shine wanda Allah madaukakin sarki ya yalwata kirjinsa domin musulunci ya samu gindin zama, ya samu shiga a cikin ƙirjin. Wannan ya sa musulunci ya shiga zuciyarsa, ya kuma zauna a zuciyarsa. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi a nan shine ai wasa Allahu sadrahu lil Islam, Allah ya yalwata zuciyarsa wa musulunci ta yadda yake jin daɗin musulunci kuma ya samu natsuwa da musulunci. Kenan idan muka ɗauki maganar Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yalwata wa mutumin ƙirjinsa kamin ya shigo musuluncin ne. A sanadiyyar yalwata masa ƙirjin da aka yi ne ya sa ya karɓi musulunci, har musulunci ya shigo cikin zuciyarsa. Su kuma malamai masu wannan fasarar ta biyu, bayan ya shiga musulunci ne Allah ya yalwata masa ƙirjinsa, sai ya ji ya ƙara natsuwa da musulunci, ya ƙara gamsuwa da musulunci, ya gamsu babu wani addinin da ya kamata a bauta wa Allah da shi sai wani addini, sai addinin musulunci. Ko ba wanne ne a ciki, lalle wanda Allah ya yi wa haka an masa babban ni'ima, an masa babban baiwa. Wannan ne bambancin wanda zuciyarsa take ƙeƙashe. Za ka ga ko da yana yin musuluncin, za ka ga yana yin musulunci ne kamar tilasta shi aka yi, bai jin ɗanɗano da test na addinin musulunci.
Bai jin ya samu natsuwa, ya gamsu. Irin wanda za ka gan shi musulmi musulmi, arne arne haka, yana raba kafa. Da an ce kafirai za su shiga wuta, ce wani tabbas kuke da shi? Abin da lalube ne cikin duhu. To wanda ya ɗauka cewa addini da yake na musulunci lalube ke a cikin duhu, babu shakka wanda yana cikin musiba. Mu ba lalube muke yi a cikin duhu ba. Wannan addini na musulunci shi kaɗai ne hanyar shari'a. Ba wata hanya da za a bi a shiga aljanna sai ta hanyar wannan musulunci da muke yi. Duk wanda ya tunanin akwai wata hanya da za a bi yanzu a shiga aljanna ba ta wannan musuluncin ba, to kwakwalwarsa ta gaya masa ƙarya, kuma sai ya yi nadama a ranar tashin alkiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah rama.
Akramakallah.
Idan muka manta ba, cikin Suratul An'am akwai wata aya da ta yi kama da wannan.
Na'am. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah maɗauki sarki ya ce fa man yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah yake son shiryar da shi. Ashe shirya tsada ne da ita, sai Allah ya so ka da ita kafin ka same ta. Allah ka shirye da mu.
Amin.
To fa man yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah yake so shirye da shi, ya sharha sadrahu lil islam, sai Allah ya buɗe kirjinsa yadda musulunci zai samu gindin zama a cikin ƙirjin nashi.
Na'am.
Kaga wannan ayar ta faɗa mana abin da wannan ayar ta cikin Suratul Zumar take gaya mana.
Na'am.
Allah ya ce wa man yuridu an yudillahu, wanda kuma Allah ya rufe zai batar da shi, ya ja'al sadrahu dayiqan, sai Allah ya sanya ƙirjinsa a tsoke, harajan, sannan ƙirjinsa na cikin kunci, ka annama ya sa'adu fi sama, kai ka ce yana hauhawa zuwa sama ne. Da wannan ne malamai suka gano binciken da Bature ya yi, ya gano cewa nan ƙasa inda muke rayuwa nan ne ake samun oxygen wanda mutane suke shaƙa su rayu. Shi yasa Allah ya ajiye mu a wurin. Kana ƙara yin sama, wannan oxygen yana raguwa. Akwai inda za ka je in kai sama sosai, wannan oxygen ɗin zai ƙare. Shi yasa masu zuwa duniyar wata za ku ga sun rataye wasu manya-manyan bututu a bayansu. Oxygen ɗin da suke tattalin sa tun daga nan duniya suka tafi da shi, domin sun san in an je can babu balle a shaƙa. Idan ka nemi oxygen ka rasa kuma mai zai faru? Ƙirjinka zai tsuke, kunci da haka har ka mutu. To sai Allah ya ce wanda Allah ya tashi batar da shi, sai Allah ya sa ƙirjinsa a tsuke ya kunci, kai ka ce yana hauhawa ne zuwa sama. Ilimin da Bature bai gano shi ba sai bayan da addinin musulunci ya magana akan ilimin sama da shekara 1000, sannan ilimin Bature ya iso wurin. Qur'ani ya riga ya wuce wurin tun da dadewa.
Allahu akbar.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da ya zo kan wannan aya sai wata magana, sai ce innan nura idza dakhala fi sadr fasah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da hasken imani ya shiga cikin ƙirji, sai ƙirjin ya budu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Nura idza dakhala fi sadr fasah. Duk lokacin da hasken imani ya shiga cikin ƙirji, to ƙirjin zai buɗe. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi.
Na'am.
Faqila lahu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hal lidhalika alamatun turaf? Akwai wata alama da za mu iya gane cewa wannan mutum ƙirjinsa ya buɗu, abin nan musulunci ya shiga ciki, ya samu gindin zama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, akwai alamu guda uku da su ake ganewa cewa Islam ya samu gindin zama a ƙirjinka. Akwai alamu guda uku da za ka iya ganewa Islam ya samu zama a ƙirjinki ko bai samu zama a ƙirjinki ba. Har yanzu da sauran rina a kaba ko kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Alama ta farko, in ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ya ce at-tajafi an daril gurur.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alama ta biyu ya ce wal inabatu ila daril khulud. Alama ta uku ya ce wal istidadu lil mauti qabla nuzulil maut. Waɗannan su ne alamomi guda uku da ake ganewa da su. Abu na farko shine a tajafi an daril gurur. Za ki ji zuciyarki ta ƙaura, ta kwashe nata ya nata, ta yi hijira, ta bar sha'awar ƙyale-ƙyale na duniya kowane lokaci. Idan kin yi zuciyarki kullum tana maƙale da ƙyale-ƙyale na duniya, na'am, laifi ne ya sami ƙyale-ƙyale na duniya? Ba laifi ba ne, abu ne mai kyau matuƙar na samu ta halal. To amma me ake buƙata? Shine addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya Annabi yake addu'a? Annabi yana cewa: Allahumma ja'al ad-dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Allah, ka sa duniya a hannunmu, eh, duniya ka danka ta a hannunmu, mu zama akwai duniya a hannunmu. Amma ya Allah, wa la taj'alha fi qulubina, ya Allah, kada ka sa duniya a cikin zuciyarmu. Wanda duniyar ba a hannunsa kawai take ba, ta shiga zuciyarsa, ta yi kaka gida, za ka ga ƙaunarsa da kuɗi ya wuce hankali, ya wuce misali. Zai iya fashi da makami don ya samu kuɗi, zai iya kidnapping don ya samu duniya, zai iya bokanci don ya samu duniya, zai iya sata kuɗin talakawa don ya samu duniya. Ka za ce mutum ɗaya ya saci tiriliyan tiriliyan, wanda aka kai hauka a ciki. Kusan nawa ne tiriliyan? Idan ka sa 1, kai ta rubuta 0, sai ka rubuta 0 12 lokacin da aka samu tiriliyan ɗaya. Naira 1000 sau 1000 shi ne miliyan 1. Miliyan miliyan sau 1000 shi ne biliyan 1. Biliyan biliyan sau 1000 shi ne tiriliyan 1. Wai wanda mutum guda ɗaya ne ya sace. Akwai wanda ya sace tiriliyan 4.5 a nan Najeriya. Ba ma shi kadai ya sata ba, wai abin da aka ce an karɓo. Kuɗin da ya sace shi kadai ya fi kuɗin Najeriya duka. Mutum ɗaya, ina zai kai su? Me zai yi da su? Wani abin ban tausayi, mata kun fi dama dama, ba ku cika sata kuɗin gwamnati sosai ba. Ban ce ba kwa sata ba fa. Ban ce ba kwa sata ba, ko wani a cikin ku akwai masu manyan jaka, irin yan jaka nan da kuke ratayawa. Amma dai kun fi dama dama, kun fi sauƙi sauƙi. Me ya jawo haka? Mace tana da tsoro. Wannan tsoron da take da shi a ranta ya sa wata satar ma ba za ta iya ba. Haka ne? Ba za ta iya ba. An samu waɗanda idan sa bushe ke katakau. Waɗanda suka yi mirsisi sun yi buga satar da namiji ma sai ya raɗa kafar wando kamin ya sata irin wannan. Amma ba su da yawa. Ba su da me? Yawa in ka yi comparing ɗinsu da satar da maza suka yi a Najeriya. Kar ku yarda duniya ta shiga zuciyarku. Kullum lissafin kiya za ki samu duniya. Yanzu da shaitan zai ɗora ki akan keken ɓera sai da Allah ya. Kar ki yarda da wannan. Ki zama mai tuna Allah, mai tuna lahira.
Wannan ne zai sa in kin samu duniyar ma ki iya taimakon addini. Akwai mata a Afirka waɗanda sun yi 'yan kasuwa ne, sun yi kasuwanci, Allah ya ba su arziki. Wani abu ban sha'awa, sun yi wa addini hidima ko suna yi wa addini hidima. Kwanaki can mun zo mun yi launching littafi na matar Wakilin Adamawa, Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Ta rubuta littafi akan ta wuri tun tana da rai kamin ta rasu, amma sai bayan rasuwarta aka launching littafin. Abin da zai ba ku sha'awa, da aka zo ana karanta profile nata, masallatai da makarantu da ta gina da ɗaukar nauyin da'awa da ta yi, ko namiji ya yi wannan sai mu ce masha Allah tabarakallah. Ana zama tare da kai muka ci.
Ƙwarai kuwa.
Mace ce. Akwai bai wuce sati 2 ko 3 ba, an gayyace ni Nasarawa Eggon, inda wata baiwar Allah, Hajiya Aisha, ta gina masallacin Juma'a. Muka je aka buɗe masallacin. Manyan sarakuna irin su Sarkin Lafiya, irin su Andoma na Doma, irin su Are Eggon, manya-manyan sarakuna duka sun halarci taron. Katafaren masallacin Juma'a ne, bene sama da ƙasa. Wurin alwala in ka shiga daban ɗakuna sai ka ce a Saudiya. Sama da ƙasa an sa kafet na ban mamaki. Kai da ka ga masallacin ka san ba karo karo aka yi masallacin ba. Ina magana da mijinta Alhaji Siyaku, magajin garin Nasarawa, magajin garin Nasarawa yau, ya ce wallahi kwandala ban ba ta gudunmawa ba. ‘Yar kasuwa ce da kuɗin da ta gina masallacin. Ya ce iya abin da na yi bayan ta gina masallacin, ni kuma na ce limaman masallacin da ladanan masallacin da masu yi masallacin hidima, na ɗauki nauyin zan sanya musu albashi har zuwa iya rayuwata, zan taimaka in biya su albashi. Amma ita ta gina. Muna da irin su Hajiya Inna, mata marigayi Sultan Dasuki, sai ta je tsakiyar birnin Kano, gidansu na gado da wanda ke kewaye da wurin ta sa aka rushe, ta saya ta rushe, aka gina katafaren masallaci a matsayin ta na ne, a matsayin ta na mace. Muna da irin su suna nan a Najeriya, muna da irin su a waje. Akwai wata baiwar Allah, matar da Fite Sale, mun yi wa'azi a Benin Republic, a wani gari da ake ce Koiko. Afirka duka an zo, maluma daga ko'ina. Muna tare da alarama da sauran maluma. Wannan baiwar Allah ita kadai ta ce duk taron da aka yi, abincin da za a ci a taron har a gama taron, ba taron kwana ɗaya ba, ma'ana ba taron lokaci ɗaya ba, za a yi ne a yi wa'azi a kwana, sai washe gari za a tafi. Ita kaɗai ta ɗauki nauyin abincin taron gaba ɗaya. Ban san mutum dubu nawa ne a taron ba. ‘Yar kasuwa ce, tana kasuwanci, ta samu kuɗi kuma ta gane cewa hidima wa addini da da'awa abin da ya kamata ta yi ne. Akwai wata mata a Libreville a ƙasar Gabon. Shugaba ya tura mu tawaga, muka je, sai da muka sati guda kwana 7 a Libreville ana wa'azi, sai da muka kafa ƙungiya ta Ahlus Sunna. Tawaga ce ta maluma muka je, amma wannan baiwar Allah ta ce abincin da za a ci na tawagar maluman nan da masaukansu da tarukan da za a yi har a gama, ita kai ta ɗauki nauyi. Ɗar kasuwa ce. Ina can sai wata mata ana ce mata Hajiya Madina, ita kuma 'yar ƙasar Kamaru ce, amma tana zaune a Amerika. Sai ta kira ni a waya daga Amerika, ta ce, "Malam, na ji irin taron da kuka zo kuka yi a Nan abin da a Gabon, ina so a je a mana irin wannan taro na da'awa a ƙasar Kamaru mahaifata, da tiket-tiket na maluman, da hotel-hotel nasu, da abinci, da duk abin da ake buƙata. Ni kaɗai na ɗauka, ko kwana nawa za ku yi har a gama. Ita ma mace ce 'yar kasuwa, eh? Tana business, ta samu kuɗi take taimakon addini. Wanda ka je rayuwa addini irin wannan hidima, to duniyar a hannunsa take, ba a ina ba, ba a zuciyarsa take ba. Wacce duniyar a zuciyarta take, kullum tunanin da za ta ƙara tarawa, ba ta iya tunanin bari in ɗauki wani abu in tura wa Ubangiji a ajiye mun sai na shiga kabari in samu. Bari in ɗauki wani abu in tura wa Ubangiji a ajiye mun ranar tashin alƙiyama in samu. Tunanin ta bai cikin wannan. Tunanin ta bari in ƙara tarawa, har yanzu ban kamo wance ba, har yanzu wance na sa gwalagwalan miliyan kaza, ni ban fara sa wannan ba. Wance mota iri kaza take shiga, ni har yanzu ban shiga wannan motar ba. Wance ba ta riƙe wayar ƙasa da miliyan 1, ni kuma har yanzu kaza kaza. Wance ba ta kaza. Nan tunanin ta zai ƙare, nan za ta tambaɗe har a danna ta cikin kabari babu abu da ta kulla. Tana shiga kabari kuma abu da ta bari na suwaye? Na masu gado. Allah ya sa bayan ki mutu an danna ki kabari, mijinkin an ba shi kasan soyo amarya da kuɗi. Ke da kanki ke tara kuɗin amaryar. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To alamar da ke nuna imani ya shiga cikin zuciya shine a ga wannan ƙyale-ƙyale na duniya bai ɗauke maka hankali ba. Idan ya samu, ma ajmalu dini wa duniya idan sama. Me ke da daɗi kamar a ce Allah ya baka duniya ya baka addini? Wannan abu da mai daɗi ƙwarai da gaske. Idan bai samu ba, dama ba abin da aka zo nema ba kenan, an zo a nemi lahira ne. Allah ya gafarta mana. Alama ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal inabatu ila daril khulud. Idan hasken imani ya shiga cikin zuciyarka, za a ga ka mai da hankalinka kullum zuwa gidan dawama, gidan lahira. Kullum hankalinka kana taka tsantsan, duk abin da Allah bai so kana ƙoƙari ka bari, saboda ka yadda akwai lahira. Duk inda aikin alkhairi yake kana ƙoƙari ka yi don ka san akwai lahira. In an kira sallah, duk abin da kake za ka hakura kai sallah, saboda ka san akwai lahira. Za ki sadaka, kin san akwai lahira. Za ki azumi na farilla da nafila, saboda kin san akwai lahira. Za ki tashi da daddare ki yi qiyamul laili, kin san akwai lahira. Yanzu akwai wace hatta cikin Ramadan ɗin nan, Ramadan ɗin ba da ake ciki, ba ta yi qiyamul laili ba, ko shafa'i da wuturi ba ta yi. Yanzu Allah, wannan ta san lokacin da ake neman lahira? Ita kadai ta kai azumi, ta jera kwanon abinci wajen kwano bakwai ita kadai, ga koko, ga kosai, ga alale, ga doya, ga dankali, ga ƙato da lage, ga kunu, ga milkayo, ga donut, duk ita kadai. Ga tuwon sama bita, ga kauno robar ruwa wajen guda huɗu, duk ta jera. Ga wata rushe robar Coca-Cola. Ta ɗabi girki, ta sha ruwa, ta sha ruwa, sai ta ce kwaɗo. Daga nan ba ta da sauran amfani. In an yi magana ce to mun dai samu mun kai, to ki ƙoƙari da kika kai. Amma yanzu mausim ne, season ne na neman aljanna. Dan me ba za ki tsaya a nemi aljanna tare da ke ba? Ki tsaya a nemi aljanna tare da ke shine wal inabatu ila daril khulud. Alama ta uku shine wal istidadu lil maut qabla nuzul al maut. Wanda hasken imani ya shiga cikin zuciyar shi, za ka ga kullum yana yi mutuwa tanadi kamin mutuwa ta sauka. Ya riƙe je an baki labarin wacce ta mutu, eh, wani ya mutu. Ko yanzu da na taso da gida kafin na iso nan, Ina magana da ɗan uwa waya, sai dai ban labarin da sunan bawan Allah. Yadda kika ji ana baki labarin wane ya mutu, wance ta mutu, wane ya mutu, wance ta mutu, kar ki ɗauka haka za a yi. Akwai ranar da mutuwa za ta iso kanki, ranar kuma ke ce za a ba da labarin ki mutu. Ba ke za ki ba da labari ba, za a ba da labari kin mutu. Kina tuna wannan lokacin? Yadda ke ga ana wanke gawa, akwai wanda ke za a zo ana wankewa. Kin shirya wa lokacin? Yadda ke ga ana ɗaukan gawa ana kaiwa makabarta a makara, akwai lokacin da ke za a ɗora kan makaran a ɗauka a kaina makabarta. Masu tona kabari sun riga sun gama aikinsu, a ajiye ki a gefen kabari ana share kabari. Kabari ya ce ba kowa barka da zuwa, amma kin san inda aka kawo ki? Ba shi kuɗa fa, kin zo da shimfiɗar ki? Ba fulo, kin zo da fulo? Ba abinci a nan, kin zo da abinci? Ba ruwan sha, kin zo da naki? Ba iskar shaƙa, kin zo da wasu zaki shaƙa? Nan fa gidan duhu ne, kin zo da fitila? Akwai tsutsotsi fa a gidan da su za su cinye kwakwalwar ki. Wani shiri kika yi musu? Leƙo ciki na babu komai a ciki, duk bala'in da kike gani da kayan kike zo. Kina tuna wannan lokacin? Ko kuma kina nan ke ce hajiya babba, ko labarin mutuwa ba yi kusa da ke? Da zuwa fara magana ce to wata rana fa mun mutu duka mun shiga kabari. Ya ce ke saurara karatu ban sa da shi hankali, ni ba irin wannan tadin kusa da ni. Mutane na zaune lafiya ke kawo su maganar mutuwa. A cikin gaba da zama lafiya, kar ki mutu. Wallahi ko kin ki ko kin so sai ki mutu, kuma a kabari za a danna ki. In baki sai da kabari yake bai ƙoƙari ki je makabarta ki gano da kabari yake. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi ne Allah ba yake sarki ce afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islam wa huwa ala nurin min rabbih. Sai Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah.
Min dhikrillah.
Bone na azaba ya tabbata ga waɗannan da zuciyarsu ta ƙeƙashe daga ambaton Allah, zuciyarsu ta ƙeƙashe ta bushe. Da wannan ne muka gano da aka ce yanzu wannan wanda Allah ya laita kirjinsa yake kan haske daga wajen ubangijinsa zai yi daidai da wa? Da wanda zuciyarsa ta bushe ta ƙeƙashe. Yadda muka gano wannan ƙarin kenan, saboda ake fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah.
Min dhikrillah.
Me ake nufi da fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah? Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko shine wanda zuciyarsa ta bushe bai ambatan Allah, bai ambatan Allah. Wanda zuciyarsa ta gama ƙeƙashewa to ba zai yi ambatan Allah ba. Za ki ga zikirin safe bai da rabuwa ciki, balle zikirin yamma. Idan zuciyarki ta bushe ta ƙeƙashe, ko ban ɗaki za ki shiga, sai bayan kin shiga kin tsuguna za ki tuna baki addu'a shigowa ba, ba za ki yi ambaton Allah ba. In tuwo za ki ci, sai ki loma 17 ki tuna baki bismillah ba. Zuciyarki ta riga ta ƙeƙashe ta bushe. In riga za ki saka, sai kin gama saka ki tuna baki ambaton Allah ba. Zuciyarki za ta bushe ne ba ki ambaton Allah. Lallai ko musiba ta tabbata ga wanda ya samu kansa cikin wannan yanayi. Fassara ta biyu, fa wai lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Akwai waɗanda da an ambaci Allah sai su ji ransu ya ɓaci,
Na'am.
saboda zuciyarsu ta bushe ta ƙeƙashe. Ba su ma so su ji ambata Allah, ba wai su ambaci Allah ba, a ambaci Allah ba ba sa so. Ko kabbara ta sai su je lafiya.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Wa idza zikira.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم
Yastabshirun. Allah ya ce wa idza zikira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zakatan waɗannan da ba su yi imani da lahira ba, sai kaga hankali ya tashi, rai ya ɓaci, zuciya ta yi kunci, ba ya da ambaci Allah, saboda zuciya ta riga ta bushe, ta ƙi kashi. Zuciya in ta makance, wai ganin ido bai yi fa'ida ba. Allah ka tsare maka, tsare mana imani.
Amin.
Shine fa wailul qasiyatu qulubuhum min zikrillah.
من ذكر
Sai Allah ya ce ulaika fi dalalin mubin. Lalle waɗannan suna cikin bata bayyananne. Allah ka tsare mu daga fada cikin wata bata bayyananne.
آمين.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allahu akbar. Idan muku manta ba, baya mun karanta aya allazina yastami'una al-qawla Fayattabi'una ahsanahu.
فيتبعون أحسنه.
To Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah shine wanda ya saukar da magana mafi kyau, wanda duk duniya ba magana mai kyanta. Wace ce magana mafi kyau? Alqur'ani mai girma. Shine Allahu nazzala ahsanal hadis. Ba wata magana a duniya da ke kai magana Allah. A yanzu da ba Qur'ani ba, ana raba yana ga mun zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, yana karanta Alqur'ani mai girma, wani matashi ya rinka rusa kuka kamar duniya za ta tashi. Ba shi kadai ba, Qur'ani ne za a zo ana karantawa ka fashe da kuka. Ba kukan da aka ne abin ban mamaki ba, inda ka san abin da aka faɗa, to baka san me aka faɗa ba. Wani littafi ne ka taɓa gani ba a san me ake faɗa ba, amma kuma a karanta shi mutum ya fashe da kuka?
Sai Alqur'ani.
Ka faɗa wa wani novel ne za a ɗauko saboda daɗin labarin a zo ana karantawa ka fashe da kuka? Sai Alƙur'ani mai girma. Saboda shi Ƙur'ani mai girma ko nuna shi daban ne. Idan magana aka yi, a hasan alhadis, idan labarin aka bayar, a hasanar ƙasas na har da kusa alaika a hasanar ƙasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce na har da kusa alaika, mu ne muke karanta maka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ahsanal Qasas,
Na'am.
wato kissa mafi kyau, labari mafi kyau. Duk labarin da za a bayar a duniya bai kai labarin da Alkur'ani bai girma bayar ba. A tarihin duniya ba taɓa ba da labari mai taɓa zuciya, mai shiga zuciya, mai kunshe da darussa daban-daban masu amfani ga ɗan adam tun da farkon duniya har duniya ta tashi, ba taɓa ba da irin wannan labarin kamar labarin da Allah ya bayar na Annabi Yusuf da ‘yan uwansa a cikin Suratu Yusuf ba. Shi yasa a wannan labarin da Allah ya kira Qur'ani da ahsanal qasas, mafi kyan kissa, mafi kyan labari, labarin da uba zai koyi darasi, ɗa zai koyi darasi, uwa za ta koyi darasi, yayu za su koyi darasi, ƙanne za su koyi darasi, mai gida zai koyi darasi, yaron gida zai koyi darasi.
Mai mulki ya koyi darasi, wanda ake mulka ya koyi darasi, miji ya koyi darasi, mata ta koyi darasi, wanda ke yawo cikin gari ya koyi darasi, ɗan gidan kurkuku ya koyi darasi.
Allahu akbar.
Ana wadata a koyi darasi, an shiga yunwa a koyi darasi. Kai, babu wani fanni na rayuwar ɗan adam da ba a bada darasi a cikin kisa Annabi Yusuf ba. Ba da ɗan adam a duniya zai yi shirya labari, labari ya ƙunshi wa'annan darussan, babu shi. Duk duniya babu shi. Sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa Qur'ani ya zama idan an yi bayani ya zama a hasanar hadis, in an kawo labari kuma a hasanar ƙasas, idan aka yi magana kuma duk duniya ba magana ta gaskiya kamar ta zo a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wa man asdaqu.
ومن أحسن من الله حديثا.
Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hadisa. Wa yafi Allah kyautatawa wajen ba da labari? Babu shi. Duk duniya, duk abin da Qur'ani zai baka, zai baka wanda fi kowanne kyau. Shi yasa Allah ya kawo ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratu Isra'il, ɗaya a cikin Suratu Kahfi, domin su nuna maka yadda Alƙur'ani mai girma yake. Ana raba karanto mana farkon Suratul Kahfi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kun ya fara da maganar Qur'ani. Mu je.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Tun daga ayar farko da Allah ya karanta har inda iso ɗin nan, Qur'ani ne kawai ake bada labari a kai shi da ta'asirinsa, da yadda yake iya canza ɗan adam, da yadda mutanen ƙwarai ke mu'amala da shi, da yadda mutanen banza ke mu'amala da shi. To amma da ya zo cikin Suratul Isra'il sai ce inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Na aka ce wa yubashshiru mu'minin allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Nan kuma wa yubashshiru, shi ko ba yubashshira ba. Lazina amanu wa amilu salihati su kuma anna lahum ajran kabira. Alqur'ani mai girma ke. Allah ce inna hadha alquran, lalle wannan Qur'ani ya hadi lillati hi aqwa. Duk abin da zai shirye da kai zuwa gare shi, zai saba maka wanda yake shine mafifici, wanda yake shine mafi inganci, shine mafi tsayuwa. In tattalin arziki kake so ka koya, ka karanta na Qur'ani, ya fi kowanne daidai, shine aqwa. Idan kana so ka karanta zamantakewa na aure, je ka Qur'ani, zai baka aqwa. Kasuwanci, je ka Qur'ani, zai baka aqwa. Shugabanci, je ka Qur'ani, zai baka aqwa. Zumunta, je ka Qur'ani, zai baka aqwa. Ya matashi ya kamata ya gudanar da rayuwarsa, je ka Qur'ani, zai baka ne aqwa. Duk abin da kake nema, ya hadi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Kalma ce guda ɗaya amma ta gama rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta. Lalle wannan littafi ya cancanci a kira shi a hasanar hadis. Allah ya ce Allahu nazzala a hasanar hadis. Sai Allah ya ce kitaban, wani irin littafi ne shi wannan alqur'ani, mutashabihan, wanda sashe suna kama da sashi. Me ake nufi da sashe suna kama da sashi? A wajen karatun nasa za ka ga sashen sa ya kama da sashi. Shi yasa in kana karanta Suratul Baqara sai ka samu kisarwa Annabi Musa. Eh, in ka zo a Arafi sai ka samu kisarwa Annabi Musa. In ka zo Hudu sai ka samu kisarwa Annabi Musa. In ka zo Daha sai ka samu kisarwa Annabi Musa. In ka zo Kasasi sai ka samu kisarwa Annabi. Haka za ka ta haɗuwa da ita Har ka iso suratul Nazi'ati, sai ka haɗu da kisar Annabi Musa. Ko babu wasu tauraro da in kana karanta suratul Baqara, sai ka samu kisar Annabi Adam. Idan ka kammala ka zo suratul Arafi, sai ka samu kisar wa?
Annabi Adam.
Annabi Adam. Tun Ali Imran za ka samu an ƙara ambaton Annabi Adam. In ka zo Arafi, sai ka samu kisar Annabi Adam. Haka za ka yi ta haɗuwa da ita. Shi littafin sashen sa yana kama da sashi. Haka wajen fassara, sashen sana kama da sashi, gefen sa yana gaskata nan, nan yana gaskata nan. Ba inda za ka samu wani ɓangare ya karyata wani ɓangare.
Allahu akbar.
Idan ka ga wani ɓangare ya karyata wani ɓangare, ba Qur'ani ne ya karyata juna ba, kai ne baka gane me ake nufi ba. Abin da kake da buƙata, matsala daga kwakwalwarka ne. Kana buƙatar ka je ka samu malami, malami ya maka me?
Warware.
Ya maka bayani a ya maka matsala. Amma ba cin karo da juna ba ne. Allah, mun gode maka da ka ba mu wannan littafi. Sannan Allah ya ce masaniya, kitaban mutashabihan, sannan masani, ana yawan maimaita shi, ana yawan ne Maimaita shi.
Maimaita.
Duk duniya akwai littafin da ake maimaita karantawa kamar Qur'ani?
Babu.
Jiya yi sallar tarawih duk duniya, har yaƙin da ake a Falastinu an yi sallar tarawih a Masjidil Aqsa. Duk bala'in da ake da bama da ake jefa wannan, ba a yi skipping sallar tarawih ko kwara ɗaya ba. Ana na ana yi. Limamin ya yarda a shirye yake da alwalarsa, bom ya faɗo ya shahada yana sallah. Ladan ya yarda, mamu sun yarda. Me ake karantawa?
Alqur'ani.
Alqur'ani. In ka je Ingila, masallaci dubu nawa aka tarawih? Me aka karanta? Qur'ani. In ka je America, duk ƙasashen Europe ka zagaya, je Australia, can ƙarshen duniya, a jiya na an yi tarawih an karanta Qur'ani. Je Canada, zo Afirka zagaya, ba zai ka tsaya har kanka ka faɗo Najeriya. Wani littafi ne ake karanta shi haka a duniya? Duk duniya ake karanta shi, ake maimaita shi. A yi karanta a sallah asuba, a yi a azhar, a yi a la'asar, a yi a magariba, a yi a isha. Obasanjo ya yi babban labirari a Ogun. A labirarin kuma sai gina katafaren masallacin Juma'a, ya gina gidan liman. Ai kuma da yaran ba musulmi ba ne. Ya gina gidan liman, sannan ya gina makaranta islamiyya. Ya ce makarantar kuma ƙur'ani yake so a karantar da harshen Larabci. Ya gayyaci mutane daga ko'ina, ya gayyaci musulmai su je a buɗe masallaci. Mu ma ya rubuto mana officially da signature na shi, yana gayyatar ofis ɗin shugaban ƙungiya na ƙasa a halarci buɗe masallaci. Saboda haka shugaba ɗauke mu muka ci. Jama'a da dama sun zo daga arewa da sarakuna, saboda ba wai gina masallacin ake kallo ba, me ake kallo? Masallacin da kuma wurin da masallacin yake. Daidai zai yi jawabi sai ce lokacin da ya gina masallaci, waɗanda ba musulmai ba sun yi ta mamakin me yasa ya gina masallaci a wurin, ya kamata ya gina coci kawai. Ya ce abin da ya sa gina masallaci saboda nan labirari ne yadda ake zuwa research, musulmi yana zuwa, kirista yana zuwa, bai kamata musulmi ya zo bai sami inda zai yi ibada ba. Ya ce shi musulmi ko tafiya yake akan hanya yana tuka tirela, sai tirela ta ɓaci. A nan inda ta ɓaci lokacin sallah ya yi, ba zai je nemo vulcanizer ba, ya ce sai ya alwala Ya samu koda kwari ne shimfiɗa ya sallah, saboda yadda musulmi da ke sallah da muhimmanci. Yace saboda haka dole duk inda musulmi zai zo a samu mashi masallaci da zai yi sallah. Sai ce to amma abin da ya ba waɗanda ba musulmi ba mamaki shine sai ya gina masallaci, sai ya gina gidan liman, amma da ya gina coci bai gina gidan fasto ba. Ya ce abin da ya sa gina wa musulmai gidan liman shine su musulmai na farko dai sau biyar ake sallah a rana ɗaya. Ya ce mu kuma kiristoci sau ɗaya ake zuwa a sati. Ya ce to kaga wanda yake zuwa sau ɗaya a sati bai da buƙatar sai yana kusa
Wajen.
da coci. Amma wanda yake zuwa sau biyar a ya sallah, ai dole wanda zai jagoranci sallar na a saba masa gida inda zai zauna kusa da masallacin, domin ya fito da asuba, ya fito da rana, ya fito da maraice, ya fito a magariba, ya fito a isha. Yace dalili na biyu shine su musulmai lokacin sallar su is organized, ba san da kaga dama za ka yi ba. In an ce morning prayer, akwai accurate time da a wannan time ake so a yi ta. In an ce azhar, akwai time din da shi ake so a yi, ba a so a wuce. Haka la'asar, haka magariba, haka isha. Ba wai liman ne zai zaɓi sanda ya ga dama, babu wanda ya sa masa ka'ida. Amma shi musulmi a littafin sa ne aka rubuta masa ƙarfe kaza ake so a yi, time kaza. Sai da sai ya samu agogo, sai ya auna da wannan time din, sai ga ƙarfe nawa zai zama a time din shi, dole zo ya sallah. Ya ce to kaga idan gidan liman na nesa da masallaci, gobe yin abin da ya sauƙaƙa. Ya ce to shi musulmi ba zai yi wannan ta zaɓe shi ba.
Allahu akbar.
Ga original copy din shi na larabci, dole kuma ya san larabci yadda zai iya karanta larabci ya fahimce shi kai tsaye.
Allahu akbar.
Sai ya ce ya fahimci duk inda kaga ana rigima da musulmi ko an ce musulmi ya tada hankali, idan ka kalli musulmi za ka ga ba wanda ya karatun musulunci daga original text na littattafan musulunci ba ne, wani ne masa fassara wajen fassara ya batar da shi.
Allahu akbar.
Amma idan zai yi aiki da original text da aka saukar wa annabi shi, wanda kuma akwai available copies na original text ɗin nan, ya ce ya fi kowa zama mutumin kirki a duniya. Obasanjo yake wannan magana muna sa. Sai na fahimci akwai limaman da ya fi su fahimtar musulunci, Allah bai azurta shi da musulunta ba. Don wannan karatu ba ko da liman ya fahimce shi ba.
Ƙwarai da gaske. Allah ya sa musulunta.
Shin Bala Lau da aka kira shi ya jawabi, ya karɓi microphone, Allah ya ma abin da ka faɗa duk da wallahi shi ya fara faɗa.
Allahu
Ya ce jama'a, abin da zan fara faɗa shi ne ina addu'a ku ce amin, Allah ya sa Obasanjo kamin ya mutu ya musulunta ya karɓi kalmar shahada.
Allahu akbar.
Abin da shugaba fara buɗe jawabinsa da shi kenan. Alafin na Ilorin da ya zo zai yi jawabi, shi ma sai da ya mai maganar da shugaba ya faɗa. Ya ce abin da ciyaman na Jibu ya faɗa, ni ma ina ƙara yin addu'a Allah ya sa Obasanjo ya musulunta. Kenan mu littafin mu da addinin mu, in kaga ana rikici da mutum bai fahimce shi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ce kitaban mutashabihan Masani.
Sani.
Aka siffanta shi da ahsanul hadis, sannan aka ce kitaban, rubutaccen littafi ne. Eh? Mutashabihan, sashin sai ya kama da sashi, masani kuma wanda ake yawan maimaitawa. A duk Qur'ani kuma babu sura da ake maimaitawa kamar suratul Fatiha. Shi yasa Allah ya kira ta da asabul masani, yace wa laqad
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atainaka, mun baka wata babbar kyauta. Da muka baka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'an, wasu ayoyi guda bakwai, min al-masani, waɗanda ake yawan maimaita su. Wasu ayoyi guda bakwai ne ake yawan maimaitawa? Suratul Fatiha ayoyin ta bakwai ne, duk sallar da za a yi sai an maimaita. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab.
Na'am.
Sai Allah ce ta kashe irin min juludil ladina yakshawna rabbahum. Fatu waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu Idan ana karanta Alƙur'ani mai girma, wato sai ka ji ita kanta, wato fatar ka tana responding, shi ne taqsha'iru.
Na'am.
Ba kwakwalwarka kawai take responding ba, ba zuciyarka kawai take. Shi yasa shi Qur'ani ba ta kunne kaɗai ke shiga ba.
Na'am.
Bayan ya shiga ta kunne, yana shiga ta ƙofofin jiki.
Allahu akbar.
Duk inda ƙofar gashi take na jikinka, yana shiga ta wurin. Shi yasa ana karanta Alƙur'ani mai girma lokaci sai ka gagara sanin a sama kake ko a ƙasa kake. Wallahi Allah rama zai zo yana karanta Alƙur'ani mai girma, ko wani cikin alarammomin mu ya ɗauko Qur'ani yana karantawa, ka haddace abin da yake karantawa, ka karanta baka san sau nawa ba, amma sai ka ji kamar baka taɓa jin Qur'ani ba sai a ranar. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum kenan. Allah ya ce thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Daga nan da zukatan nasu da fatun jikin nasu duka za su yi laushi, su narke, su koma zuwa ga ambaton Allah madaukakin sarki. Allah ya ce zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah.
Zalika hudallah.
Zalika hudallah, wannan shari'a ce ta Allah madaukakin sarki. Yahdi Bihi man yasha'u min ibadihi.
bihi man yasha. Babu min ibadi.
Yahdi bihi man yasha'u, yana shirye da wanda ya so da wannan shari'a. Sai Allah ya ce wa man yudlilillahu Fama lahu min had.
ma lahu min had.
Wanda Allah ya batar da shi, babu mai iya shirye da shi. In dai za ka karanta Qur'anin nan baka gane ka shirye ba, to alama na nuna babu wanda zai iya shirye da kai. Ya Allah, ka shirye da mu da Alqur'ani mai girma.
Amin.
Allah, mun gode maka da ka ba mu Alqur'ani mai girma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,